بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyan mu a shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In an tina, mun yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi alwaqfu wal ibtida. Mun a faɗi abin da malamai suka faɗa cewa wa ba'ada ko kuma ba'adu ma'arifati lil hurufi la budda min ma'rifati al-wuquf. Idan mutum ya san makarijul huruf, dole ya san ma'rifatul wuquf. Kuma dama abin da ake cewa karatun Alkur'ani shine tajwidul huruf, na biyu shine ma'rifatul wuquf. Kuma magabata sun ce mun kasance ana dukan mu akan alwaqfu wal ibtida. Da haka ya kamata akan alwaqfu wal ibtida a dan taba lafiyar mutum in ya gagara iya bambancewa. Mun yi magana akan wasu alwuquf da suna da hatsari ma mutum a karatun Alkur'ani yayi. Idan kama qulna, alwaqfu lughatan huwa alkaffu wal habsu wal man'u. Da qulna alwaqfu lughatan huwa alkaffu, huwa alhabsu, huwa alman'u. Idan an ce tsayawa a yaren Larabci, a ce ƙif, tsaya, shine kame daga yin abu. Ina taba aka ce kame hannunka, kame wanda na yin nan, haza huwa alwaqfu. Ko kuma a'a, mutum an sake shi yana tafiya, aka ce a tsare shi, tsare shi nan da aka baya tafiya, haza huwa alwaqfu, domin da yana tafiya. Ko a ce alman'u, kana ya'kul, yana cin abinci, ya tsaya, ya tsaya, an hana shi, an yanke mar cin abinci, wa hadha huwa alwaqfu lughatan. Tayyib, alwaqfu istilahan, idan mun ce alwaqfu istilahan, naqulu alwaqfu istilahan. Idan an ce istilah, mun sha faɗa, ba za a fassara a ce a shari'a ba. Wace shari'a? Domin istilahi wata ƙa'ida ce. Akwai istilah na almuhaddisin, istilah na alfuqaha, istilah na al-lughawin, istilah fulan, istilah kaza, istilah kaza. Naqulu wa amma istilahan, amma a ka'ida da istilahi da tafarki na malamin tajwidi huna, domin a fiqihu ne shi kuma istilah na alfuqaha, istilah almuhaddisin, istilah almufassiru, kaza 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 kaza, kowanne da istilahinsa. Yace alwaqfu istilahan huwa madha? Huwa qat'u alqira'a. Kada wani ya ji an faɗi kalman qat'u, kuma akwai kuma abin da ake ce masa alqat'u, shi kuma za mu zo magana akan sa. Hunaka shay'un yusamma alqata'. Alfarq bayna alwaqf wal qata', qata' daban, alwaqf daban. Nahnu natahaddath al'an an madha? Ani alwaqf, lal ibtida wal alqata'. Huwa alqata' an alqira'a, wal qata'u an alqira'a zamanan yasiran yatanaffasu alqari, yatanaffasu alqari'u عادة, يتنفس القارئ عادة بنية استئناف القراءة. قالوا هذا هو الوقف اصطلاحا. ماذا هو؟ قطع، هو القطع، هو القطع عن القراءة. Shine ka yanke karatu, kana cikin yin karatu sai kai chat, ka yanke. Hadha huwa alqata, lakin zamanan yasira. Lamma qulna huwa alqata'u عن القراءة, عن القراءة Lal qata anil akli, lal qata anil shurbi, lal qata anil nawmi, lal qata anil mashi, bal qala anil qira'a. Hadha huwa al istilah. Domin idan da mun ɗauki ta'arifin lugha ne, alkafu, alhabsu, alman'u, to jaza an naqula huwa alqata'u anil akli, huwa alqata'u anil nawmi, huwa alqata'u anil kaza, lakin istilahan wa istilahu ulama'i at-tajwid huwa alqata'u anil qira'a zamanan yasiran lal kasira. Zamanan yasira, domin in ya koma lokaci mai yawa, yanzu wannan bai zama mai alqata ba, bai zama alwaqfu ba, ya koma wani abu daban. Zamanan yasira, lokaci ɗan kaɗan, ya tanaffasul ƙari'u fihi, mai karatu zai ja numfashi, ya karanta sai ya ja numfashi, sai ya dawo, sai ya ɗora. Mu ɗauka misali, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Mutum ya tsaya, sai sake dawa, sai ya ɗauka. Hadha huwa alwaqf, hadha ala sabil misal. Yatanaffasu alqari'u adatan, mutum zai numfashi bisa ga al'ada, amma ba ya tsaya ba, bi niyyati isti'nafil qira'a, nufinsa zai dawo ya ɗora karatu. Yayi ya kai yayi numfashi, zai dawo ya me, zai dawo ya ɗora me, zai ɗora karatu. Idan zai dawo ya ɗora karatu, to wannan shine ake cewa me, ake cewa alwaqfu. Mun fahimci kenan ma'ana alwaqfu lugatan, sannan mun fahimci ma'ana alwaqfu istilahan. Kuma ba za mu shiga misali ba ma yanzu. Abin da za mu yi a gaba shine za mu shiga aqsam na abin da ya shafi alwaqfu. Mu je alwaqf din, layin da suka halatta, layin da suke da kyau, layin da suke da hasan da ahsan. Akwai alwaqfu, akwai alqabih, akwai alaqbah, akwai waqful haram, waqfu kaza, waqfu kaza, waqfu kaza. Hal ma waqafin da mutum ya yi wasa yartaddu anil islam, yartad anil islam. Insha Allah ta'ala za mu ji wannan idza wasa Allah fil umri wa baraka fil waqt. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.